Allah ya masa arziki a lokacin da ya girma, shi Abdullahi bin Ja'far, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan. To akwai ranar da ya fita ya tafi gonarsa, fa nazala ala nakhili qaumin, kafin ya isa sai ya ga wata gona ta dabino na wasu mutane, saboda haka sai ya tsaya a wannan gonar. Wa fihi gulamun aswad ya'malu fihi, da ya tsaya a wannan gona sai ya ga akwai wani yaro bakar fata. Wannan yaron bakar fata yana aiki a cikin wannan gonan. Iz atal gulamu bi qutihi, ya taho ya zauna, shi ma Abdullahi bin Ja'far ya zo ya zauna tare da shi saboda yana so ya huta kafin ya karasa gonar shi. Iz atal gulamu bi qutihi, shi wannan yaron dama bawa ne bakar fata, ya ɗauko abincin da zai ci, ya ɗauko abincin da zai ci, fadakhala al-ha'ita kalbun, sai ga wani kare ya shigo gonar. Wannan karen da ya shigo gonan, wadana min al-gulam, kare yanda aka san yakan tsoraci mutum, amma duk da haka sai wannan kare ya taho kusa da wannan yaro, saboda ya ga wannan yaron ya fito da abinci zai ci, saboda haka sai karen ya zo yana ta matsowa kusa da shi. Yaron sai ya gane karen yana jin yunwa. Farama ilaihi al-gulam bi kursin, saboda haka sai ya ɗauki waina guda, dama wainar guda uku ce, abincinsa na rana ke a ranar gaba ɗayanta, abincin wannan yini waina uku ne, sai ya ɗauki waina guda ya jefa makaran. Fa akalahu, karen sai ya cinye. Karen dai bai tafi ba, yana kallon shi. Sun marama ilaihi Thani, sai ya jefa mar waina ta biyu, karen ya cinye, bai tafi ba, ya kura mar ido. Wasalisa, sai ya ɗauki waina na ƙarshe sai ya jefa mishi. Shi da Abdullahi bin Ja'far yana zaune a gefe yana kallon abin mamaki. Fa akalahu, ya cinye. Wa Abdullahi yanzuru ilayhi, Abdullahi bin Ja'far yana kallon abin da yake faruwa. Kaga ya ga wani bawa bakar fata wanda ya nuna tausayinsa ga halittar Allah. Shi kuma yana da labarin abin da manzon Allah ya yi tunda a gidan ya girma, yana da labarin halin manzon Allah. Yana kallon ga wani bawa yana tausayin kare, ya ba shi abincin nashi gaba ɗaya. Sai ya ce masa, ya gulam, ya kai yaro, ina so zan maka tambaya. Sai ya ce, na'am. Kam qutuka kulla yawmin, tunda kai bawa ne kana aiki a gonar mai gidanka, shin abincin da ake baka menene a kowace rana, me da me ake baka? Ƙala, sai bawan ya ce, mara aita abin da ka gani, waina uku ɗin da ka gana jefa makare, to shine abinci na rana guda. Sai ya ce, falima atharta bihi hadhal kalba, to don me ka fifita wannan karen ka bashi wainarka guda uku, me yasa kai haka? Sai wannan bawan ya ce, to abin da nake fahimta, ma hiya bi ardi kilabin, wannan ƙasar da muke ciki ba ƙasa ce ta karnuka ba, kuma babu shakka in ka dubi garuruwan musulmai zaka ga babu karnuka, saboda birnin musulmi ba a damu da kare ba, musamman saboda rikon kare yana da haɗari ta dalilin hadisai da aka samu daga manzon Allah. To don haka zaka ga biranen musulmai babu karnuka. Misali in ka tafi Makka ko ka je Madina, yana da wahala ka ga kare. Amma idan ka tafi ƙasar kafirai fa, ba mamaki karnukan sun fi yaran garin yawa. Shine wannan bawan ya ce masa, to kaga wannan ƙasa ba ƙasar karnuka ba ce, ni tunani na kenan, ya aka yi kare ya zo nan? Ma hiya bi ardi kilabin, wannan ya nuna cewa innahu ja'a min masafatin ba'ida, ya taho daga nesa, kuma tafiyar da yayi dole ya samu yunwa, ja'ian. Fakarihtu an ashba'a wa huwa ja'iun, saboda haka sai na ga bai kamata ni in koshi ga kuma karen nan yana jin yunwa ba, saboda haka yasa na bashi wannan abincin. Sai Abdullahi bin Ja'far ya ce masa, fama anta sani'un al-yawma, to a yau me zaka yi, tun daga shi dai ka ba da waina uku, kuma kai bawa ne, iyayen gidanka suke baka abin da zaka ci, kuma iyakan abin da suke baka kenan waina guda uku a rana, ya zaka yi a yau? Sai ya ce, atwi yaumi haza, a wannan ranar zan ɗame ciki na in yi haƙuri da yunwa sai gobe.
Sai Abdullahi bin Jafar ya kama sambatu shi kadai, saboda wannan abin da bawan yayi ya taba shi sosai, ya girgiza shi. Yana cewa ulamu ala saha'i, wai har zargi na ake na cika kirki. Inna hadha gulam la asha minni, ga yaron da ya fi ni kirki. In ji Abdullahi bin Ja'far, ana ta zargin wai kirki na yayi yawa, to ga yaron da ya fi ni kirki. Sai ya ce to ina iyayen gidan naka suke? Shine sai ya ce ai suna cike. Ya ce ka je ka kira su. In ji Abdullahi bin Ja'far. Aka kira mai gona, da ya taho Abdullahi bin Ja'far ya ce abin da nake so, ina so in sai gonar gaba ɗayanta. Gonar zan saya gaba ɗaya, kuma ba gonar kaɗai ba, duk abin da yake cikin gonar ma har da shi. Saboda haka bayan da suke aiki a gonar ma na saye su. To mai gona da ya ji haka ya san cewa lalle wannan mutumin ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Shi kuma sai ya yanka kuɗin da yake ganin ba za a iya biya ba. Yana faɗa sai ya ce an gama, ka sayar? Ce na saya. Fashtar alha'ita wal gulam, kaga ya sayi gonar, ya sayi bayin da suke aiki a gonan har da wannan bawan. Wa ma fihi min al'alati, duk wani alatun da yake gonar Abdullahi bin Ja'far ya saya. Bayan ya gama sai ya ce kai yaro, tunda yanzu ka zama bawa na, na ‘yanta ka. Bayan na ‘yanta ka, na baka gonan nan da bayin da suke cikin gonan.